Jama'a, barka da zuwa shirin PAP Hausa na wannan lokaci. Sunana Umar Isa Ɗandago. Jam'iyyar ADC, wadda aka yi wa zaton za ta iya kawo ƙarshen mulkin jam'iyya mai mulki, ta tsinci kanta a cikin matsalolin cikin gida. Bayan lafawar maganar Nafi'u Bala Gombe, wata sabuwa ta sake ɓulla a jam'iyyar. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya, wato Babachir David Lawal, ya fice daga jam'iyyar ta ADC bayan kammala zaɓukan fidda gwani da aka gudanar, a inda yake zargin cewa an yi maguɗi domin taimakawa Atiku da 'yan lelansa. Da yake mayar da martani, Honorable Sharif Banki, ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar ta ADC, ya ce abin da yake damun Babachir David Lawal ɗin shine tsananin ƙiyayya ga Musulunci da Musulmai. Kuma kamar yadda ya ce, suna farin ciki da ficewar tasa. To amma mai yasa Honorable Sharif ɗin a martanin nasa ya mayar da hankali akan Babachir ɗin a maimakon zarge-zargen da aka yi? A dakace mu. Domin feɗe biri har wutsiya, ina tare da Honorable Sharif Banki, wanda ya fusata da abubuwan da Babachir ɗin ya faɗa akan Atiku Abubakar, wanda yake shine gwanin nasa. Honorable, barka da zuwa shirin PAP Hausa.
Barka, Malam Umar, ina godiya.
Da fatan an zo lafiya, muna godiya. Wannan ne karo na farko da ka halarci wannan shirin namu.
Tabbas.
To amma abin da yake ban mamaki shine, na faɗa a gabatarwa ta cewa a maimakon ka mayar da hankali akan abubuwan da shi Babachir ya faɗa na cewa akwai maguɗi, waɗanda aka suka ci zaɓen an tabbatar cewa 'yan lelen Atiku ne, 'yan gaban goshinsa ne, a wasu guraren inda aka yi zaɓe, kamar yadda faɗa a rubutun da ya wasu suka ci wanda ba 'yan lelen Atiku ba, daga baya an mai gurbinsu da sunayen 'yan lelen Atiku. A maimakon ka mai da hankali akan wannan, sai ka zo kana ce ma maƙiyin Musulunci, maƙiyin Musulmai. Anya kuwa ba ku ne 'yan siyasar da ake zargin kuna raba kan al'umma ba?
To ai, yi haƙuri, ai shi Babachir shi ne asali ma shugaban 'yan raba kan al'umma a arewacin Najeriya tsakanin Krista da Musulmi. Ina zuwa, na farko. Na biyu, bari ma na gama maganan akan zaɓen da aka yi kafin in koma kan wannan maganan da me yasa na yi wannan magana. An yi zaɓe a ƙasar nan baki ɗaya na ADC. A lokacin da ake zaɓen, kafin zaɓen, shi Babachir akwai wanda yake so ya ci zaɓen, Hayatuddin. Hayatuddin kuma ɗan Borno ne, wanda ko mu Borno ba mu san da zamansa ba a siyasan a ADC, ko mu 'yan Borno.
Ko?
Ni jagora ne a Borno, ni chairman ne na Borno Central na ADC gabaki ɗaya. Amma ba mu taɓa zama da shi ba, bai taɓa neman 'yan jam'iyyar Borno ba, bai taɓa ma ce bari na je na gaya wa mutanen Borno cewa ni ina neman shugaban ƙasar Najeriya ba. To kaga wannan mutumin kuwa mu ba mu ga any kind of seriousness a jikinsa ba. Ɗaya kenan. Amma shi Babachir shi yake so. Shi yasa jiha kamar ta Atiku Abubakar, Adamawa, da zai kai kwamiti da za su je su yi zaɓe a garin, ya ƙi ma ya tuntuɓi Atikun ko wani jagora ko a jihar Adamawa, ya ce suwa da wa ya kamata su zo su yi mana zaɓe a garin, dan kurum yana so ya kada Atiku. Ya je ya ɗauki mutuminsa wanda shi ya yadda kuma yana son sa, kuma sunansa Dr. Nicholas, mutumin Borno ne, ya kai shi jihar da kwamiti duk shi ya kai su. Ƙarshe ya suka kare da Nicholas ɗin? Ya kira shi, ya bashi umarni cewa ya ce ya kada Atiku a Adamawa State. Wannan demokradiyya ce? Ya ce wai ya kada, ba ma wai ya kira ga al'umman Adamawa members na ADC kar su zaɓi Atiku ba, a'a, shi ya kira kwamiti ɗin, ga chat nasu na gani da ido na, yana bashi umarni.
ce kar su zaɓa
Sannan kuma sabida ya ƙi yayi abin da shi ya nema, ba zagin da bai wa bawan Allah nan ba. Ko bawan Allah nan har da ya rubuta article, har ya rubuta statement a Punch da ko Vanguard newspaper, sun yi karin gaba ɗaya. So kuma ya faɗa, ya ce idan Babachir ya sake musu ko ya ma wani magana a kansa, zai fito da wannan chat ɗin tsakanin su da yake akan waya, abubuwan da suka yi, ya nuna duniya cewa ga abin da kuma mutumin sa ne ba kud da kud, kuma ga abin da suka yi tsakanin su. Wannan mutumin ne zai ce wai ba yi demokrasi saboda da wanda yake so bai ci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina da ina ne yayi magana? Najeriya tana da jihohi 36 da Abuja. Duk wuraren nan shi Atiku kullum ai ya ci mai na takara, an san shi, ya riga ya biya dues ɗinsa, ya kashe abubuwa, ya yi abubuwa da dama siyasa, yana da mutane a kowace local government a Najeriya, kowace ward a Najeriya. Wayancan fa, bari in gaya maka, Babu ɗan takara ko Hayatuddin ɗin ko shi Amaechi, ba wanda fa ya je local governments ko kuma ya kira 'yan state by state duka ya zanna da su, an yi meeting da su, an yi magana akan cewa suna son zaɓen nan. Ba kai ba wanda ya dinga tura mutanensa, kwamitinsa suna zuwa ko ina, shi yana kiran mutane, yana ga state by state kullum, kuma yana wannan abin. Ba wai yau aka fara ba, yau over one year tun da aka magana coalition, kafin ma a je ADC ana wannan abin. Dare ɗaya sai ka zo wai kurin kai don saboda an baka zonal. Ran da aka ba Babachir zonal chairman, mu da yawa mun ce ba mu yadda ba ma, mun ce ba ma son sa, amma dole aka ajiye shi, kuma mun bi, mun yi biyayya, mun bi shi. Amma mun san dalilin da ya sa muka ƙi shi ba don komai ba ne, yana da bakar ƙiyayya ne ga musulunci da kuma musulmai.
Akwai hujja?
Hujja na zan baka hujja. Ai mu muke meeting din da shi, kuma duk inda Babachir yake kullum kai ya kalli Atiku ya ce bana in ba Kirista za a ba wa Adamawa gwamna ba, ba zai yi ba. Haka yake ga na menene? In kana son Kiristan, ka je ka yi promoting nashi, amma ka je kana magana as if kana so ka raba kan mutane. Sannan kuma me yasa a lokacin da aka yi, ka je ka duba kalamansa mana akan Tinubu da Shettima, lokacin da ya bar APC ya koma wurin Obi, Labour Party din suna da lokacin da yake bin cocina shi da kansa ko ina yana gaya musu ga yadda za su yi addini, su za su bi Obi da Kirista dan uwansu, su zaɓi Obi. Adamawa na ba coci da bai je ba. Duk da haka Atiku ya ci Adamawa din, ya yaki Atiku fiye da yadda kake tunani sanda Atiku ya takara a PDP.
Me yasa kake ganin ya tsana Atiku?
A ba Atiku kaɗai ba ne, shi ya tsani duk wani musulmi. A Tinubu ma yana so ne? Ai ba wai abin nan ba ne, abu ne wanda ya nuna har mun kai da ba in za mu je meeting da Babachir, billahi lazi muna gaya mutanen mu, suna gaya juna cewa in ka je karkace insha Allah, karkace duk wani magana dai wai a ce ai Fatiha, karka kawo maganan.
Saboda me?
Zai fada da kai, kuma shi baya jin kunya, zai gaya maka garne kawai. So irin wannan mutumin ne me yasa mu za mu girmama masa ko mu gan shi da mutunci da daraja? Iri yanda yake fitar ba kalamun da yake faɗa akan su Atiku, yake faɗa akan musulunci, mu wani girma za mu gansa da shi?
Wasu za su iya cewa kamar ba su taɓa jin shi a rediyo ko a talabijin ya fito yana faɗan baƙaƙen maganganu akan musulunci ba.
Ka je ka duba, ka sa sunansa a YouTube, ka sa sunansa a Google, duka abubuwan da ya yi na Obi, abubuwan da ya faɗi akan Tinubu, ka je ka duba abubuwan da ya yi akan musulunci, duk yana nan.
Idan ya soki Tinubu ko ya soki Atiku, kana ganin ba hujja, ya soke su ne a siyasa, ai mai adalci, ba ya soke su ne don suna musulmai ba.
Abin da sa kai baka fahimce ni ba, saboda kai ba ɗan ba ku taɓa yin jam'iyya ɗaya da shi ba. Mu da kake gani mun yi APC da shi, mun zo mun yi Coalition da shi, mun zo mun yi ADC da shi.
ADC.
Wallahi Babachir, ban taɓa ga mutumin da yana raba kan al'umma kuma yana nuna bai son addini musulman nan, wallahi irinsa ban gani ba ne kam.
A Adamawa Eh, a Adamawa akwai musulmai, akwai kiristoci.
Kuma zan gaya masa ko a idonsa. To shi bai son musulman Adamawan.
Me yasa?
Haka Allah ya yi shi, nace maka ai ba shi kaɗai ba ne Krista. Matsalan ba wai kuma yana son kristocin kuma tsakanin shi da Allah ko wai yana yi wa kristoci, a'a, ba fa wai kuma haka ba ne.
To me ya
abin da yake faɗan ba shi ba ne. Mu yanzu akwai manyan mu da sun kalle shi a ido sun gaya masa corrupt, because a lokacin congress na irin kudade da ya karɓa hannun mutane, sun gaya masa to his eye irin corruption abubuwan da ya yi.
Shi ma ɗan rashawa ne.
Me yasa Buhari ya kore shi? Buhari ba ya kore shi saboda ya ci kuɗin yanka fulawa, ya yanka grasses ba ne? Aka ga har National Assembly aka kore shi daga sakataren gwamnati. Mutane nawa ya empowered a lokacin sa? Yana fita, abin da ya bamu haushi ma, idan zai zage jam'iyya a siyasancensa, ya yi maganganunsa, ya tafi abinsa. Tun da dama can, tun da ya shiga jam'iyyar ADC, bai taɓa yin abin da zai ƙarfafa jam'iyyar ba. Kullum abin da yake, abin da zai kawo jam'iyyar nan kasa, zaman kasa yake ta mana. Me yasa, me zai kai shi je ambato iyalan Atiku, ya zage Fulani a cikin statement nashi? Ka je ka duba statement nashi, yana magana Fulani kacalla kaza. In dai shi Fulani ne zagi. So yanzu duk wani Fulani ba Fulatani ne zaka ce masa dandaba, ko kuma zaka ce masa bandit? Ba duka ba ne. Amma me yasa yana yi wannan? Fulanin nan da ya tsana su suka bashi sakataren gwamnati na ƙasar nan. Buhari ya ba Fulatani ne pure one. Wa ya bashi sakataren gwamnati? Ba Buhari ba ne? Duk rayuwarsa ma waɗanda suka taimaka masa har ya kai ga level, har kafin ma ya zama SGF, har ya zama, har ya sauka, wanda suka yi nominating nashi ya zama ma zonal chairman na ADC ma duk Fulani ne.
Kana nufin Alfarma Fulani musulmai.
Duk musulmai ne kuma. Shi ne su suka mai. Eh, abin da yake kular mu kenan, yake ba mu haushi. Amma shi kuma yana nuna iye, kuma kullum muna ga manyan cewa wannan yadda yake maganganu a gaban mu, a gaban ku, yadda baya son mu nan, Ku ajiye shi. Akwai Kiristoci da dama a arewacin Najeriya wanda suke son zaman lafiya, wanda suke son Musulman, wanda an yi zaman lafiya da su, har yanzu muna zaman lafiya da su, abokan zaman mu ne, suna son mu, muna son su da yawa, a basu. Ah, yanzu ba gashi ba mun je mun ɗauko Daniel Bwala, Talban Adamawa, na Adamawa, ba Daniel Bwala na Tinubu ba, na Adamawa, wanda mun bashi zonal chairman wurin Babachir ɗin atake, mun bashi abinci, mun riga Krista ne kuma mun bashi. Ko deputy national chairman, wanda yanzu shine kujeran da ɗan takarar gwamnan mu na Borno ya bari, Krista muka bawa a Borno ɗin ma, mun bawa Ambassador Obed Wazani, mun bashi, yanzu shine deputy national chairman na party daga Borno. Krista ne. Mu muna son Kristocin, muna zaman lafiya da su, amma shi matsalan shi kullum shi yake kawo kalamu wanda za su raba kan al'umma. To shi yasa shi da yake wannan maganan, ina wannan fa bai dace ya zama ko kwamishina ba a jiha, amma Buhari ya zo ya bashi sakataren gwamnati.
So Yaudarar Buhari aka yi.
Yaudarar Buhari aka yi, sai ya bashi minista wannan. Daga tun da ya shiga har zuwa lokacin da aka kore shi, kullum controversial abubuwa. So ka je ka duba abin da Ojudu ya faɗa, Senator Ojudu, former wannan former senator, advisor na Osinbajo, abin da ya faɗi akan Babachir. So abubuwa ne wanda mutumin nan is a complete service, baya son zaman lafiya da mutane. To amma shi yasa muna murna ran da ya yi wannan rubutun, ina gani ina ɗaya daga cikin few mutane da farko farko da suka fara bashi martani, da mu kuma muka yi nuna murna, wanda kamar ma zan ce ka duba yadda ya kashe, ya so ya kashe Adamawa ADC. Shi ya kori Binani daga party, shi ya kori Ishaku Abo daga jam'iyyar, duk kuma sun faɗa, sun rubuta statement nasu, ka je ka karanta ka gani. Shi ya tarwasa jam'iyyar. Allah ne ya taimake mu ma muna da irin Atiku a jihar Adamawa. Duk yanda shi yayi din bai isa ya kashe ta ba jihar Adamawa, saboda Atiku na nan. In ba haka ba, da in ba Atiku yana da ƙarfin hali da sauransu ba, da kuma yana da haƙuri ba, da mutumin nan ya gama da ADC, kuma mun gwamnati mun take masa
Na'am, a cikin rubutun da ka rubuta ka fitar, ka ce ya gaza samun nasarar cimma burinsa na kwangilar da ya ɗauko.
Eh, mun faɗa.
A gurin wa ya ɗauko kwangila?
Gwamnati. Ah, to yanzu Nafi'u Bala da kake magana, an yana aiki da Nafi'u Bala, shi Babachir. Ai shi ya zuga su Nafi'u Balan nan, tare suke.
I mean, wa ya bawa Babachir kwangila?
Shi ne da ce ma kwangilan da aka bashi.
Waye ba shi kwangila?
Gwamnati.
Gwamnatin Tinubu.
Gwamnatin Tinubu.
Amma kuma ka ce ya tsani Tinubu saboda Tinubu musulmi ne.
Baka gane ba.
Yanzu kuma ka ce ya karɓo kwangila Ba Contradiction a magana
Yanzu saya mana. Me yace? Shi yace gwamnonin APC guda biyar yana magana da su, kuma yana suna son shiga, ba yana aiki da su ba ne? Wa ya faɗa? Ina cewa wa ya faɗi wannan?
Dan ya ce suna so ya shiga, ba yana nufin yana musu aiki ba.
Ina tambayan ka, waye ya faɗi? Okay, ran da ya zazzage Atiku da ADC ga baki ɗaya na ƙasa, ranar ina ya je? Baka kalla ba TV?
Ya soki Atiku ko ya zazzage?
Ran da ya zagi ne mana, wanda zai zage matanka, ya yi shi ne ce matanka shida, ƴaƴanka 25, su ma gaba ɗaya kaza ne, remi kaza, ya yi relating family ka da wasu saboda ya haba mana. Let us be sincere. Zagi ne na personal. Yanzu duk sai mana.
Abin da yake nufi, Fassara abin da yake nufi shine yana tsoron idan Atiku ya hau mulki, 'ya'yansa da matansa za su iya kankane.
abin da zan yi da kai a siyasance Shi ya fi kowa sanin ba haka bane. Dan Atiku ya so ya zama sanata, an hana shi. Da Atiku yana so da dan shi zai samu ticket din sanata, ko ana so ba so, Atiku ya ki sa baki ya bari. Shi Babachir shi ya ce a kada Atiku Adamawa, shi ya ce a hana su Bindo, ya ce a hana su Binani, ya yi ba abin da bai yi ba. Nashin kuma demokradiyya ce. Yanzu kuma wannan ɗin da aka zo aka yi don sabida wanda yake so ya ci zaɓe bai ci zaɓe ba, shine ba demokradiyya ba kenan.
Ka ce ba daidai bane da ya magana akan iyalin Atiku Abubakar.
Dan me yasa zai me suka yi ne da zai yi magana akan su? Me yasa yana zagin familinsa, ya ce yaransa 25, yara 25, ko yaro mai shekara 3 zai zo ya zama shi ta yaya in ba tsana ba? Personally, ai abin is personal. Ka je ka ɗauki yaran mutum, yaransa, akwai yaran shi mai shekara 5, akwai mai shekara 7, akwai mai shekara kaza, sai ka ɗauko su media ka kawo su ka ce kai kaza, wanda kai kai aiki da wazirin, wanda kai ya maka alfarma, ka zo kana zagin sa, ka ci mutuncinsa haka, mu kuma mu zo mu ƙyale shi? Dan me yasa za mu ƙyale shi? Actions ɗinsa ne. Ranan da Babachir ya yi rubutun nan, washe garinsa Dogara ya ɗauke shi a mota ya kai shi gidan Wike. Sun je sun yi meeting da Wike, bidiyon tana nan. Shi yasa mu muka ce su suka yi sponsoring nashi. Tun da gashi nan ya je gidan Wike, Dogara ya kai shi, suna haba haba suna gaisawa, ya shiga gidan Wike, Wike har waje ya fita ya karɓe su, ya shigo da su cikin gida. Suka je suka yi meeting na, suka gama, suka fito, ya sake raka su waje, suka shiga mota suka tafi.
Me hakan
Ya gama kwangila kenan.
Ya gama ko kuma yana so ya at least ya ci musu, ya gama ko kuma yana so ya gama. So tun da haka ne, bari ga su su yi. Duk wanda yake mu'amala da Wike ne, kasancewa maƙiyi ne na ADC a Najeriya. Saboda haka mu shi yasa muka ce kwangila aka bashi.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mu dawo kan maganar dai. Maudu'in ba personality ba, magana ce ta takarar zaɓen fidda gwani, primary elections da aka yi. Ya ce an yi magudi, an fifita magoya bayan Atiku ko 'yan lilan Atiku. Ai ba shi kaɗai ya faɗa ba. Rotimi Amaechi me ya ce? Akalla mutane kashi 80% na 'yan jam'iyyar ba a ba su dama sun yi zaɓe ba. Shi kuma Hayatuddin da ka ce ba ku san shi ba daga gurin ku, abin da ya ce shine da kansa ya shaida an yi magudi, sannan kuma abubuwa da dama sun faru. Me za ka iya cewa kafin mu tafi hutun rabin lokaci?
Da su ba su gane ba ne. Ko Amaechin ko shi, ya za a yi ka ci zaɓe baka da coordinator a local government, baka da coordinator a ward, baka da returning officer a su ward ward ɗin nan za su je su tsaya maka? Ta yaya za ka yi ka ci zaɓe? Atiku yana da su duka ward na Najeriya, yana da local government returning officers nasa gaba ɗaya Najeriya, yana da state returning officers ɗinsa, yana da result sheet ɗin Najeriya gaba ɗaya a hannunsa yanzu haka, ko duplicate copy ɗinsa wanda ake ba kowane. Wasu 'yan takara ma ba su da wanda zai karɓi duplicate nasu ma. To ta yaya za su yi su ci zaɓe? So magana ita ce ba su gane wannan ba. An tambaye su, okay, appeal za ka rubuta musu, ka yi musu attaching document naka wanda kai gashi nan cewa yi maka magudi, fact ɗinka ka saka a ciki, baka da su. Kai resolution ma baka da shi.
To ƙarya suka kenan da suka ce an yi magudi?
Ba sun gane ba. Atikun da ya je ma ba sun je sun yi magana ba. Hayatuddin ba sun je sun yi magana ba.
Ko dai ya je ne dai ya musu baki.
Hayatuddin ba ya je Hayatuddin har ba da release statement cewa ba zai yi challenge ba, ya ba da haɗin kai, ya bi Atikun a je a gama lafiya da
Ko dai Atiku ya je ne ya ɗan toshe musu baki. Ya musu alƙawura.
A'a, me zai ba su? Ai ba abin da zai ba su. Ai ba wani abin da zai ba su. Atiku me zai ba su? Abu ne da ma tradition na Najeriya. Tinubu lokacin da ya ci primary election, bai je gidajen duka wanda suka yi takara tare ba? Duk ya bi gida gida, ya je wurin su.
Saboda ya samu Ya samu goyon bayan Shi da ya je.
Shi kuma me ya je yi? A shi ne ya je yi. Tinubu da ya je din me ya yi? Son da ya ci primaries, ya je gidan Osinbajo, ya je wajen duk wanda da suka yi takara tare, su Jack Rich da sauran, duk ya je wurin.
Saboda yana jin tsoron kada su mai antipati ko?
To shi kuma wannan Atiku ya je a wancan din ya sa ba ku challenge wancan ba, kuma nan yanzu Atiku
Shi ma Atiku yanzu yana tsoron kasi mai antipati? Shi ma yanzu Atiku yana jin tsoron kasi mai antipati?
Ba aka bari.
Saboda ba su gamsu da
Ai irin su Amaechi ai suna da daraja. Ba irin su Babachir bane. Irin su Amaechi, irin su Hayatuddin, ai kuma menene, suna da daraja. So dole ne a girmama musu.
Su ba sa raba
Ai ba su yi kalamun batanci ba.
Ba sa raba kan al'umma?
A ba su rabawa, ba su rabawa. In fact, Ba su rabawa, muna tare.
Saboda kuna tare da su.
Muna tare.
Saboda kuna tare shi sa ka
Ba wai da wannan bane. Su ka je ka duba tarihin su kaf, babu inda suka yi kalamun batanci, babu inda suka nuna ƙiyayya. In fact, ka je ka ga Amaechi ba Krista bane, ba daga kudu yake ba. Ka ga yadda yake girmamawa musulmai, ka ga yadda yake girmamawa arewacin Najeriya, ka ga yadda girmamawa Islam. Ba zai taɓa maki wani statement ba. Ai ta kana zuwa wurin Babachir da ka je ka minti 30 da shi, duk abin da nake gaya maka zaka ce yafi abin da nake gaya maka. Dan ma saboda gaban TV ne, wasu abubuwan ba zan iya faɗa ba ne.
To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu kalli alaƙar ku da Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso, ko akwai yiwuwar za a iya sake haɗewa, ko kuma dai kuna fargabar cewa tafiyar nan tasu da ta yi ta ƙara raunana jam'iyyar taku. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni, Umar Isa Dandago. Idan muka dawo, shirin namu zai ɗora.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barka.
Da dawowa shirin PAP Hausa tare da ni Umar Isa Ɗandago, kuma tare da ni akwai Honorable Sharif Banki, ɗan jam'iyya ko in ce ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar ADC na ƙasa a nan Najeriya. Honorable, barka da dawowa.
Barka, ina gode, Malam Umar.
Tun bayan da Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso suka fita daga jam'iyyar ku, mutane suka fara shanshana rauni irin naku, kuma kamar wasu za su iya cewa fa Obi da Kwankwason sun tafi da kaso mafi yawa na magoya bayan ku, sun tafi da kaso mafi yawa na popularity ɗinku, yanzu kawai lallaɓawa kuke yi, kuna fama da kanku.
To ai ka san duk wanda ya wannan maganar ƙarya yake, ba haka ba ne. Ai
Ko da 'yan Najeriya ne suka faɗa sun yi ƙarya?
A'a, duk wanda ya faɗa wannan ƙarya yake. To duk wanda ya faɗi wannan cewa Obi da Kwankwaso sun tafi da mutanen mu gaba ɗaya, ƙarya yake, kowa ne da shi.
Ko mafi yawa na Ba gaba ɗaya mutanen ku.
Kowaye wanda ya faɗa Nace duk wanda ya faɗa ƙarya yake to.
Ko da ko wanda suke so su
Ƙarya ne, ƙarya ne wannan, ƙarya ne, rabu da wannan magana. Muna magana ne na zahiri ne. Kwankwasiyan nan fa gaba ɗaya ba su wuce 50,000 ba.
A'a.
Kwankwasiya movement members nake gaya maka, duk ba su wuce 50,000 ba.
A'a.
Propaganda ce.
Duk wanda yake sa hula ɗan Kwankwasiya ne.
Yanzu Sai hama, eh, ai su nake Su nake faɗa.
So da haka 50,000. Population Mutanen Kano nawa ne?
Ba su wuce 50,000. A'a, gaba ɗayan Kano ne Kwankwasiya?
Ka je ka duba ka Na baka assignment, ka je jihar Kano.
Saya yanzu. Saya yanzu.
Sai ka fara ƙirga adadin 'yan Kwankwasiya.
Yanzu tsaya. Ah, ina da abin yi ai. Ta ya zan je in tsaya ina irga yan Kwankwasiya? Ina da abubuwan yi masu muhimmanci.
To amma ka ce su musu 50,000.
Ba su wuce 50,000.
Dole su ji ba daɗi idan suka
Wannan damuwansu ne. Me ba su faɗa da su? Damuwansu ne wannan. A
Yanzu suka ce magoya bayan Atiku Abubakar 50,000 ne, za ku ji daɗi?
Wannan ra'ayin su ne, su faɗa su ma suna so su faɗa su ma. But amma point ɗin da akwai point da nake so na raising maka shine ba wanda ya isa ya generalize ya ce entire Kano mutane gaba ɗaya 'yan Kwankwasiya ne, na farko. Na biyu, Kwankwaso lokacin da ya takarar president na Najeriya, 'yan jihar Kano suna tunani Kwankwaso popular ne a duka jihohin Najeriya. Ba su san cewa popularity Kwankwaso iyakarsa Kano ba ce, sai da aka yi zaɓe. Fact ne wannan. Kano kaɗai ya ci, duk Najeriya ba inda ya ci, ko ba inda ma ya zo na biyu a kasan nan kaf Najeriya. Ba local government ɗin da ya zo na biyu out of all 700, banda local government guda 44 na Kano. Ba inda Kwankwaso ya zo na biyu, wancan shi ya ci, ba inda ya zo na biyu ma duk Najeriya. So duka na huɗu ya zo ko ina. So wannan ya nuna wane ne Kwankwaso a zaɓen.
Me matsalar ku da Kwankwaso ne?
Ba wani abu da mutumin da ya fita mutanen sa gashi magoya ba suna zagin su Sardauna, suna zagin su Tafawa Balewa.
An ce fa kamar Ku kuka kuka kitsa abin.
Ba wai an ce bane. Ba wai mu bane. Shi da kansa shakka yaushe ina kallon bidiyo ɗinsa yau kwana uku huɗu, yake cewa irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa da ake maganar su, ya isa ya ce Sardauna, irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, ya san abubuwan da suka yi.
Irin su
Sai ka ji kamar Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa. Alhaji Abubakar Rimi fa da irin rashin kunya da yayi wa Malam Aminu Kano, billahi lazi tun daga lokacin Aminu Kano bai ƙara Abubakar Rimi bai ƙara shiga cikin gwamnati ya ji daɗi ba har ya kai ga ya koma ga Allah. Sannan kuma sai da ya bi manyan nan, mu muna hira da manyan mutane a Najeriya, sai da ya bi manyan nan kaf ya ba su haƙuri a rayuwarsa tukunna. Allah ya sa ya sake koma an zanna lafiya da manyan, an yafi juna. Duk waɗanda irin su mai ta masu da Allah ya ji kansu, duk waɗannan mutanen da suka yi faɗa gaba ɗaya sai da Abubakar Rimi ya bi su ya ba su haƙuri. Amma wannan ana magana Malam Aminu Kano.
Idan ana magana
Sardauna, Sardauna ya fi ko
Na hira da ɗan Kwankwasiya a nan a 'yan kwanaki da suka wuce.
To ai Su mai cewa abin wai in sun faɗa abin zai to akwai Kwankwasiya da suke cewa ko Fir'auna ne idan Kwankwaso ya ce za su zaɓa, za su zaɓa.
Abin da ya gaya mana
Wanda zai ce maka ko Fir'auna zai zaɓa, ka gane?
Ra'ayin magoya baya ne, amma ba wai yana nuna amma ba wai yana nuna cewa ne ce Ba Kwankwaso ne ce su haka ba.
sa jagoran shi jagoran su Kwankwaso. Me yasa bai hana su ba? In ba shi ya ce su yi ba, me yasa ba zai hana ba? Idan magoyan bayan ka suna irin wannan kalamu batanci, har ma to the extent su ce in har wai zaɓen Obi zai sa a bar musulunci, su za su bar musuluncin.
Mutum ko wanda suke faɗan haka?
Ka je ka duba social media ba sai ka ce baka gani. Ka je ka duba social media, wa'annan kalamun batanci ga addini, batanci ga su Sardauna, su Tafawa Balewa, su suna ce ma gudunmawan da Kwankwaso ma ya bayar ko su Sardauna ba. Akwai masu faɗa haka amma goyon bayan sa.
Shi ya Sardauna ba su kan addini ba.
shi da ya fita Kwankwaso, ni da na zaci lokacin da ya fita yana magana, zai yi magana ne ya ce, "Jama'a magoyan bayana, waɗannan iyayen kakanninmu ne, su Sardauna, su Tafawa Balewa, sun yi wa Arewa hidima, don su ne muke nan. Inda babu su Sardauna da su Tafawa Balewa, da Kwankwaso yana can yana a caba a can Anacha ko wani wuri haka." Waɗannan mutanen su suka kawo mana ilimin boko. Ɗazu a nan kafin mu fara interview na gaya maka, ni a zuriyarmu karatun boko ma a kai na ka fara. Daga ni ne zuwa kasa aka yi boko. Kaf zuriyarmu malaman addini ne, ba wanda ya karatu boko, ni ne aka fara a kaina. Babana, yayunsa, ƙanninsa, duka dangi. So su Sardauna su suka taimaka, su suka kawo wannan ilimin addinin, su ABU Zaria, manya-manyan makarantu da kake gani, universities, da kuma empowering 'ya'yan talakawa na lokacin, a tura su Ingila, a tura su ina ina suka yi. Kuma ka sani, above all ma an kashe su ne saboda mu 'yan arewa ne. A 1966 a history ya nuna su waɗanda suka kashe su wa Inyamurai da suka kashe su, su suka kashe su, suka ce.
Amma ba wai yana nufin cewa Peter Obi yana da alaka da su ko kuma ya goyi da bayan abin da suka yi ba, ko kuma shi ma yana daga cikin abin mutanen.
Su Nnamdi Kanu, mutanensa na Biafra a can, mutanensu da suke wannan, ka taba ji Obi ya fita ya condemning nasu?
Last time da na duba, Peter Obi ba shi da alaka da 'yan Biafra.
Ina tambayan ka, ka taba ji ya fita ya ce, "'Yan Biafra, ku daina kashe mutane, ku daina hana kasuwa, Monday sit at home, ku daina, kar ku wannan kaza, kar ku kashe Fulani da kuke kashe a wuraren ku, kar ku kashe musulmai da suke wajen ku, mata da ake kona su da ƴaƴanta"? Kai baka gani ne? Ba ka ga Inyamurai da suke kona mutane, suke kashe mutane a wurin? Kai baka gani ba?
Wani zai ce abin da Peter Obi bai Wani zai ce Wani zai ce
Yanzu kana so ka yi defending? So kake ka yi defending? mata da ƴaƴanta ko kuma ƴan masu sayar da kayan gwarin mu da ake ta kakkashe su, a kona motocin su, so kake ka yi defending din su?
Wani zai ce babu hujja a zahiri da ta nuna cewa Peter Obi yana goyon bayan abin da aka yi ko kuma yana da alaka da wanda
Siyasa muke yi. Sannan kuma kasan nan, in kace kai jagora ko shugaba ne, dole sai ka nuna cewa kai hakki ne a kanka.
Kuma sanda aka yi wannan abubuwan baya gwamna.
Sai aka ji har ba wai sai ganin damar ka ba ne. Tun da kai kace kana jagorancin al'umma, sannan kana so ka jagorance Najeriya, hakki ne a kanka ka fita ka nuna rashin goyon bayanka ga abin da ake yi. Sannan kuma ka kira kai shi cewa ma ya ce kama Nnamdi Kanu da aka yi ma, ya ce kuskure ne.
Akwai record?
Haka je ka duba mana, ai kai da journalist, duk abin da zai yi ka je ka investigating. Ya faɗa, ya ce kuskure, ya ce ba haka ya kamata a yi ba. Yace wanda shi yake ba da umarni a gidajen rediyon sa a kashe mutanen mu. Nawa aka kashe mutanen mu na yan arewa, both Krista da Musulmi na arewa? Nawa aka kashe a kudun nan? Har yau ba daina kashe su ba a kudu. Me yayi?
Tambayar me alaƙar wannan da Peter Yana basu suka yi.
Kuma ka je ka duba a record a record na Peter Obi da yake gwamna, Waye ya ba wa 'yan arewa musulmai ID card a jihar sa kaf kudu?
An ce a shekara ta 2014 aka yi.
Peter Obi da ga ID card nashi, ga ID card ma an cire duk abin suna media abin
An ce a shekara ta 2014 aka yi abin, lokacin ba shine gwamna ba.
Ha, so wannan
Ana magana a lokacin Rochas Okorocha.
Rochas ai gwamnan Imo ne ba Saya mana, Rochas ai Imo ne.
Imo, a jihar Imo.
Wannan ai ba ma shi ba, Peter Obi shi ya fara rushe rushe. Nawa yayi? Masallatai ma nawa ya rusa?
An ce Aikin hayya ne biyo ta gurin.
Masallatai ma nawa ya rusa? Ba wani
Kuma ya ba da gudunmawa an gina musu masallaci a wani gurin.
Ai abin da ke faruwa, Inda a ce kai dan jam'iyan Kwankwasiya ne, movement ne, ko kuma kai dan Kwankwaso, ko kuma kai Peter Obi ne.
Aiki na shine Aiki na shine idan ka kawo magana ta siyasa wadda take idan ka kawo magana ta siyasa wadda wasu za su ɗauke ta a matsayin farfaganda, aiki na shine in kawo counter domin domin a balancing.
Na san magana da zan yi da kai. Amma yanzu a matsayin ka na journalist, a matsayin ka na journalist, Ha, shi yasa To ina gaya maka ne, ka je ka bincika ka gani. Kai lokacin Peter Obi an rusa masallatai a Anambra.
Kuma ya ba su wani filin har ya taimaka an sake gina musu.
Lokacin Peter Obi Duk wanda bai gina masallaci ba, ƙarya ne, ba kai sa ba. Ba gwamna Inyamuri da ya isa ya gina masallaci a jihar sa. Ƙarya yake yi, ƙarya ne. Ka isa maka yi tunani ka ce za ka gina masallaci a kudu wurin Inyamurai nan?
Saboda an rusa musu nasu.
Yanzu duk Najeriya fa, a kudancin Najeriya babu waɗanda ma sun tsana 'yan arewa da musulunci kamar 'yan South East Inyamurai nan, babu su. Ha, ai shi gaskiya guda ɗaya ce. Shi Obin bai so saboda ya rasa goyon bayan mutanensa Inyamuran, shi yasa bai isa ya yi kalamu da wanda zai ɓata wa Inyamurai 'yan uwansa rai ba. Ni da kake gani na, mun zanna da jagorori Inyamurai meeting many times akan su suna son mu ba su ticket ɗin presidency, kuma mun kawo musu hanyoyi da dama. Bari in baka example kafin gaba. Mun gaya musu, of course na ji Kwankwaso mako yana magana Cewa lokacin su an ɗauki Zik, an ɗauki Tafawa Balewa, an yi wannan lokacin Shagari da sauransu. Duk 'yan arewa su sun fi taimakawa 'yan South East akan Yorubawa da kuma South South. Amma unfortunately Inyamuran ba su taɓa son mu ba mu. Zan baka example. Buhari nan da kake gani ya nemi president so nawa? So uku, na huɗu ne ya ci ko? A 2003 ya ɗauki Chuba Okadigbo as running mate nashi, vice president. Sun zaɓe shi a wurin Inyamurai? Ba su zaɓe shi ba. A 2007 ya ɗauki Umo Ezeke, former speaker na zamanin Shagari, ya ɗauke shi, bai ci ba. Atiku da kake gani ya ɗauki Senator Ben Obi as running mate nashi a 2007, ya ɗauki running mate ɗin shi Peter Obi a 2019. Sannan kuma ka duba, kana ji, wa'annan mutanen in an tashi fa, for the first time Buhari kullum yana ɗauka wurin sa bai ci ba, sai da ya je ya ɗauki running mate ɗinsa Bayarabe, Peter Osinbajo, Yarabawan ne suka bashi block vote. Ka je ka duba a record zaɓen Buhari na 2015 da 2019, billahi lazi babu inda ya samu 100,000 duka. In ka dunkule South East bai samu kuri'a 100,000 ba, wani wuri ma 7,000, wani wuri 5,000, yadda ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba su zaɓe shi ba sab. So ina so in baka example.
Point ɗin shine, me yasa ake ɗora wa Peter Obi laifin da ba shi ne ba?
Su yanzu Obi kuma To Kai me yasa yace shi jagora, yana so ya zama jagora, kuma yana so ya yi leading Najeriya? Ai in kana so ka zai leading jagoranci, na baka abu ɗaya da zo na ce fa, idan kana so ka zama jagora, sannan kuma kana so ka ci zaɓe ka zama shugaban ƙasar Najeriya, hakki ne a kanka duk abin da mutanenka suke yi za ka fita kai musu magana, ka hana masu jin ka su ji. Wani zai ji. Ka je ka duba South Africa, Julius Malema ya yi sacrificing careersa a kan a bar 'yan Afirka su zanna a kasarsa. Julius Malema shi ma wani ne kamar irin Obi haka yake, amma shi Julius Malema bai taɓa razanawa ko kuma irin ƙyale mutanensa ba su ci mutuncin wasu 'yan black bakaken Africans. Yana magana kullum akan issues, issue based, ka sani wanda na tabbata kana labarin wannan. To yanzu ka zo Obi, kai da kana so ba kai saka ci president da South East kadai ba, ba kai sa ba ka ci in babu arewacin Najeriya, ba kai sa ba. Sannan kuma mutanen ka, last na ce maka, ka gani fa mace da 'ya'yanta an kashe su, an kona su. Ka gani fa mutanen mu sun je da kayan gwari a kashe su, a kona motan. Shanaye fa, shanu da bai san komai ba, a harbi shanu a kashe, a harbi mutanen mu Fulani a kashe, an gan su kullum suna kiwon su a wuraren su. Ka gane, ban zo wani in kare wani misali wanda wani dan ta'adda ko wani bafulatani da yake barna a daji ko wani criminal criminal ne, barawo barawo ne. In an kama duk wani wanda yake da bindiga da yake kashe, a kashe shi. Ni a wurina duk wani wanda an kama, a kama shi, a hukunta shi bisa ga doka. Wannan haka nake so. Shi Obin, don me yasa ba zai je ya gaya wa mutanensa cewa ku daina ba? Don me? Yana so support ɗinsu, su ba shi gudunmawa, contribution na kudadensu, su ba shi ƙuri'a a wajajensu, ya ci zaɓe, baya so ya faɗi. Kuma mutanen su ga abin da suke so.
Daga ƙarshe, honorable, idan dai har gaba ɗaya 'yan adawa, tunda gaba ɗaya kanku a rarrabe yake, ku 'yan Atiku da su 'yan Obi da sauransu, kanku a rarrabe yake, idan dai har kuka bari shugaban Tinubu ya sake dawowa a shekara ta 2027 saboda ba ku haɗa kanku ba, ba kwa ganin 'yan Najeriya ba za su yafe muku ba?
To ai ansa yana wurin 'yan Najeriya ne. Mu tun farko ai mun ka fara coalition. A cikin coalition kuma 'yan APC suka kawo mana idea na coalition, Atiku kuma ya karɓa. Atiku yana karɓa ya ce in ba coalition din aka yi ba, ya kira mu meeting ya gaya mana, idan ba mu haɗa mu yi haɗaka ba, ba za mu iya kayar da Tinubu ba. Haka ya gaya mana a lokacin. To lokacin ma abubuwan ba su yi tsanani kamar haka ba, kuma ya gaya mana, ya yi predicting duk abin da muke gani yanzu. Atiku ya gaya mana mutumin nan in ya zama president ga abin da zai zo ya ƙasar nan. Sannan bayan ya zama ma ya ce ga abin da ya ce nan gaba ma ga abin da zai haka. Abubuwan muna ganin su duka. Muka zo muka shiga haɗakan nan, mun nemi Obi ya zo, ya ƙi, ya ce ba zai zo ba. Mun nemi Kwankwaso, ya ce ba zai zo ba. Kwankwaso alhaki ma can yana na yana ƙoƙari, yana ta hira ne, yana ta negotiating ne da gwamnatin Tinubu a bashi minista, a bashi mutanensa. Shi ba ma ruwan shi da mamu. Yana ma zagi in an kama batun coalition, zagi mu yake. Ni da Buba Galadima mun yi magana sau da yawa. In an yi duk muka su ba su ma yadda da wani coalition ba tukunna. Tun farko ma ba su da niyya su shiga. So wanda bai son abu zaka sashi da ƙarfi?
Ba ka sa shi dole ba, sai ganin dama ne. Obi da ake masa magana kuma, shi kuma duk Najeriya magana Obasanjo yake ji. Obasanjo kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda sun tsani arewacin Najeriya, saboda a gwamnatinsa shi ma ana hira ne na wani lokaci. Saboda haka abu ne wanda suka ziga shi, suna gani ai yanzu ne ma za ka iya ci. Da can su suka ziga Obi. Ai Atiku ne ya ba Obi vice president, kuma Obasanjo shi ya ce wa Atiku ya ɗauki Obi vice president, ya ɗauke shi vice president a 2019. Yanzu da kuma aka zo aka yada, sai suka yi amfani da Atiku ya yada Obi, an san shi ko ina da sauransu. Sai aka zo aka ce to ai yanzu kuma sai a zo wai ka nemi president. Ya zuga. Yanzu ma kuma again the same thing, suka ga tunda yan Najeriya suna jin haushi yanzu yadda suke shan wahalan nan, kaza kaza, ai koma wane ne an ɗauko ma za a zabe shi. Ka gane?
No.
So based on that za a zabe shi kuma wane ne aka ɗauko, sai a zo a ɗauko a kawo. Yan arewa kuma ba su taɓa shiga cikin bakar azaba kamar wannan shekara 3 nan ba. So yanzu dan arewa ka zo ka ce mai mulki ya tafi kudu, kuma wanda zai zo ya ɗauka a kudun nan zai zo yi shekara 8, an hada da na Tinubu su yi shekara 12, dan arewa ya shiga kansa wannan, ta ina zaka convince dan arewa yanzu bayan irin wahalan da ake sha a yanzu? So
So Atiku ne amsa kenan?
Ta ya zai zama Atiku matsala?
Ma'ana Atiku ne amsa.
Atiku ne amsa. Atiku Allah ya bashi wato karbuwa this time around wanda bai taba bashi ba. Mu karan kanmu mamaki muke. Allah ne ya yi kayansa. Dalili shine duk inda aka je aka rubuta Atiku, na a zage Atiku, ko kuma in ka ga zage Atiku, martanin mutane za su baka. Kafin ka ankara za ga mutane dubbai suna zagin ka, don me yasa zaka ce kar a zabi Atiku? Inda kuma ka sa hoton Atiku ka yabe shi, zaka ga mutane suna ta masa fatan alkhairi, kuma suna ce shi za su zaba. Abinda Atiku bai taba samu ba kenan, bana ya samu wannan abu. So wannan abin irin wato Buhari ne a 2014, wanda in ka zage Buhari ana maka gani kaman kayi ridda. In ka yabi Buhari za ga kaman kai gaba ɗaya kai ne the most purest person a society. So yanzu mun kai ga wannan gaba. So 'yan Najeriya su ne suka sani wane ne ɗan kwangila a cikin wayannan 'yan takarkaru, wane ne wanda yake yi da gaske ne yana so ya kada Tinubu, kuma waye yake da ƙarfin da zai iya hada ƙirji da Tinubu ya kada Tinubu in ba Atikun ba. An sani yanzu. Saboda haka talakawan Najeriya su za su ba da goyon baya wa Wazirin, Waziri kuma ya jagorance mu da yardan Allah mu kai ga nasara. So wannan aikin da su Kwankwaso suke yi da Obi da menene, Kwankwaso dama can shi ya faɗa ko 2023 in ba zabe shi ba ya ce a zaɓe Tinubu, bidiyo tana nan ko ta ina. Sannan kuma bayan ma an zaɓe ya wuce, shi kaɗai ne bai kai Tinubu kotu ba. Bayan haka kuma ya je Paris sun yi meeting da president a bashi minista. Su Ganduje sun je sun yi meeting a Kano, kowa ya gani a TV, sun ce ba su so, ba za a bashi ba. An ki. So rashin samun yadda yake so shi ya sa Kwankwaso ya zo cikin jam'iyyar mu. Kuma da ya zo kuma shi da Obi suka haɗe kai, Obasanjo ya ba su shawara, suka fita suka tafi wurin Dixon. Yanzu kuma suna nan suna facing ƙalubale a cikin NDC ma jam'iyya akan cewa yana so ya dominating Kano, su sun ce ba su yadda ba da sauransu. Dawuna ana nan ana tafi abubuwa dai ga sunan su wurin nasu.
Honorable, muna matuƙar godiya da aka ba mu lokaci muka yi wannan zazzafar tattaunawa da muhawara.
To, alhamdulillah.
Me zaka ci gaba da shirin kafin mu kare?
Gaskiya ina godiya sosai. Na ji daɗin hira da ku, kuma na gane da gaske kake yi, kuma kai ƙwararre ne na mai interview a gidan television da radio da sauran wato social media outlets da sauransu. Na appreciating, kuma irin ka nake so kai interview ina all the time, saboda kai straightforward ne, baka yi taking side ba, kowa naka ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saboda haka na appreciating. Ina godiya.
Bai cewa a ciki ka ce na yi taking side.
Ha, to ai ba ai yanzu abin da ai in na yi maka bayani, in na ga kaman kai taking side, in na yi ma bayani kuma kana fahimtan abin da nake gaya maka.
Ina kuma
Sannan kuma ba dan kai bane, al'umma ne ake masu kallon mu ne suke abin nan.
Honorable Sharif Banki, muna matuƙar godiya da ka zo ka ba mu lokacin ka kuma mu tattauna da kai. A madadin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, sunana Umar Isa Dandawo nake cewa a huta lafiya, Allah albarkaci Najeriya.